Manzala sallama shi rahama ne, kullum yana ƙoƙari nuna mutane abin da za su samu rahama. Ba irin shugabanni da muke da su yanzu ba. Su ba rahama tare da su. Mutum kafin ku zaɓe zai zo yana yan murya, yana rarrashi. Wani ma karkarwa za ku ga yana yi, ka ɗauka cewa bai da ƙwarin da zai iya mulki. Wai don ku tausaya masa, duk banan ku tausaya masa. Amma in kun tausaya kun zaɓe shi kuma zai sa ku a azaba. Yanzu kaga abin da ke faruwa a Najeriya, ai abin takaici ne. Ana zuwa an janye subsidy. An zo nan tax reform bill din, ba fa subsidy kawai na fetur na mai aka janye ba, na abubuwa da yawa, su aikin hajji, su waye, duka an janye. Talaka sun shiga musiba. An kawo nan tax reform bill din kuma an ce ba gudu ba ja da baya. To ba nan ne yake da tashin hankali ba. Ina jin da yawan ku a media kun ga yadda shugaban ƙasar Nijar yake bayanin yadda insecurity yake tafiya a Najeriya. Ba wanda ya zarga sai shugabanninmu, da yadda ake son a mayar da wani guri ko gaba ne, wani dajin gaba a Sokoto, ana so a mayar da shi sansani na 'yan ta'adda, musamman wannan Lakurawan da waye da sauransu. Wanda wannan shi zai nuna ma cewa ashe inda wannan magana tasa gaskiya ce, kaga Boko Haram ma tsaro, wato tsaro arewa aka yi dan a karsara arewa. Wannan bandit din da banditry da kidnapping da ake shi ma duk da a karya arewa ne. Kuma za ka yadda da wannan, domin ba abin da muke takama da shi sai noma da kiwo, yanzu da an lalata su. To abin da yake da tashin hankali, shi wannan shugaban ƙasar Nijar sai yake cewa da sa hannun, ma'ana da masaniyar shugabanni duk abin da yake faruwa. Kuma yanzu dan Allah mu kalli irin su Mali da dukkan wasu ƙasashe da Burkina Faso da Chad, duk wani mutane da Nijar, duk inda Faransa take sun kore ta, saboda ba abin da Faransa yake kawowa sai bala'i. Amma mu shugaban ƙasar mu ya je ya nace sai ya kama da su. Sai ya kama da su. An haɗa mu da insecurity. Yanzu ka kalla, an fa fara karya arewa ne tun 1999. A kashe mana airport, a kashe mana kaza, manyan sojojinmu a musu ritaya, manyan masu mukami a musu ritaya tun 1999 zuwa yau. Yanzu kuma an zo an ci gaba da yin wannan saboda rashin tausayi. Wanda kaga na ga waɗansu a media suna ƙoƙarin su ba gwamnati kariya. Wannan magana ta fi ƙarfin gwamnati ta ba ta kariya. In dai da gaske ne wannan magana da shugaban wannan Nijar ya faɗa ƙarya ne, to shugaban ƙasa ne zai fito ya addressing mutane ya gaya musu gaskiya, kuma su kai shi kotu, su ce ba su yadda ba, su ce ba su yadda ba. Amma ni da matsayina na talaka ni na yadda don abin da ya faɗa a ciki gaskiya ne. Sai in gwamnati ta zo ta yi debunking wannan abin ta warware shi, to shine zaka ce ba gaskiya ba ne. Amma in ba haka ba, me dalilin zai sa a yi Boko Haram? Me dalilin za a yi kidnapping da banditry? Me dalilin da Lakurawa za su zo? Kuma wannan shi yake gaya ma cewa masu cewa wai a zo a yi sulhu da bandit, wallahi wannan magana ƙarya ce. To ba su suke shirya ba, tsara musu aiki. Tambayar da za ka yi shine, yanzu ni yanzu ina da digiri, kana da digiri, wannan yana da digiri, amma za mu samu bindiga sai mun sha wahala, sai mun je mata lasi, sai an koya mana, sai an mana kaza. Lala ba ka ba? To su ake ba su bindiga? Sophisticated makami fa ake ba su, ake ba su? Wa yake koya musu? Ko ABCD zuwa Z fa ba za su iya ba. Da yawan su ba za su iya alifin ba'un zuwa ƙarshe ba fa. Da yawan su ba su iya karanta daga alamtar kaifa zuwa minal jannati wan nasi ba. Da yawan su ba wanda zaka same shi ya gama secondary ko ya yi diploma. A ina suka samu wannan? Waye yake ba su? Waye yake ba su? Ya kamata a binciken waye yake ba su. Yau da a cikin nan waɗansu mutane biyar za su je samu bindiga su ɗan kai hari wani guri, wallahi sai an can kuma mu. Duk inda muke sai an kama mu. Amma su su kashe sai abin da suka ga dama, wai sai a zo a ce wai a zo a yi sulhu. To da wa za ka yi sulhu? Shi wanda za ka yi sulhun da shi ba yin kansa ba ne, sashi aka yi. Kamar yadda shi wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa. Sashi aka yi, ake taimaka mai da makami, ake taimaka mai da kaza, ake taimaka mai da kaza. To ta za ka yi sulhu da shi? In ka kai sulhu da shi, sai in ya tabbata wannan maganar da shugaban Nijar ya faɗa ƙarya ce. Amma in dai gaskiya ya faɗa, to da wa za ka yi sulhu? Da za ka yi sulhun da shi ma da ba a sa shi ya ma wannan ba.
Shi sa zaka ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi, ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi. To wanda kaga mu arewa yanzu kamata yi wannan, kan mu rena wannan info, kan mu yadda yan boko su yi mana wayo su ce ai kaza ai kaza, a'a. Tunda an yi tuhuma kuma an ambaci suna kuma an ce da sanin shugabannin Najeriya, to su fito su wanke kansu. Kuma wankewar ba fa kawai su ce ƙarya ba ne, a'a, sai mun gani a aikace, a aikace a gama da su shine za mu yadda. Amma ba ka ba za mu yadda ba. Wanda wannan ya sa dole manyan arewa wallahi dole sai sun shiga taitayinsu. Wannan al'ummar haƙƙi ce a kansu. In ba tsere ta ba, wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka malaman da suke yankin arewa wajibi ne su haɗa kai don ‘yanto arewa. Ibnu Taymiyya da Tatar ta zo zama yi fita yi sai da ‘yanto yankinsa. Haka 'yan siyasar mu, haka 'yan boko mu, haka matasan mu. Wato matsalar 'yan Najeriya guda ɗaya ce: kowa in ka ba shi kuɗi zai iya sayar da ma da al'ummarsa. Kowa. Yanzu ba akwai malaman da na sani matasa, wai dalilin da suke shigo da shi, ai muna da wani zai zama gwamna, yana so ya takara gwamna, wani ma yana so ya takara gwamna, in ba mu taimaka wa Tinubu ya ci ba a 2027, shi ma ba zai ci ba. To kar ya ci mana. To dan bai ci ba sai me? Da yanzu da bai ci ba yanzu mutuwa kai. Yanzu da bai ci ba mutuwa kai, kuma da ya ci rayuwa kai. To da haka ya zama dole wallahi haɗa kai. Wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya samu a ciki na kawo mana Faransa a yankin arewa a ringa kashe mu, insecurity ya yawa, to gaskiya kan bai da wannan. Kuma wannan maganin da shugaban Chadi ya faɗa, kar ka ƙaryata. A Niger, ko da baka ce gaskiya ba ne, ni dai ba zan ce ƙarya ba ne har sai in an yi abin da ya kamata akan wannan maganar. Amma mutane ba tausayi, ba tunanin cewa za a ji ranar alkiyama. To ku sani Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ku. Shi sa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi wanda aka aikawa, za mu tambayi shugabanni, za mu tambayi mabiya. Kuma matsalar shine abin da Allah ya ce, sai ya ce wal waznu yawma idhin al haqq. A ranar alkiyama mizani za a sa, a sa wa shugaban ƙasa, a tawa talaka. Me zai fitar da mutum shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi na lada, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kuma abin da zai baka maki, yan siyasa arewa, me kake nema? Sai ga talaka bai da miliyan 1 yana walwala yana jin daɗi, amma kai ka saci biliyoyi, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi komai, amma har yanzu ba ka da 'yancin da za ka tsaya wa kanka, ka tsaya al'ummarka. Kowa a bashi kuɗi, kowa kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, shugabannin arewan kuɗi, malamai kuɗi, talakawan kuɗi, matasan ma duk sun lalace, kuɗi suke so a basu. To in za mu gyara, mu gyara. An haska mana wannan maganar, in gaskiya ce to mu tashi mai aiki, in ba gaskiya ba ce, waɗanda aka tuhuma su fito su barrantar da kansu ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi ku daina tsoron mutuwa kwata-kwata, dan da mu tsaya bandit suna ciwo gari, suna zuwa so su ratsa ka gida a kashe ka, wanda mu fito gaba ɗaya, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai rayu rayu, dan ai ba wanda zai wuce kwanansa. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Malam, ga wani abu guda ɗaya. Kafin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya yi ta tirifin zuwa France. A ɗan tsakanin nan ko wata guda ba da shi da Fami da nasa sun je sun yi wajen sati nawa.
Ta dama wannan shine dalili. Sai dai Allah madaukin sarki kawai mu ne ba ma yin abin da ya kamata, mu san kanmu ba. Ba mu san kanmu ba. Wani ko addu'a baya yi. Ni abin da ke tayin mun da hankali shine kowa a arewa kuɗi yake so a bashi. Kowa kuɗi. Mai kuɗin kuɗi yake so, talakan ma kuɗi yake so. Duk wani malami da ya fi sanin Allah shi ma kuɗi yake so. Wallahi wallahi wannan abin da suke faruwa waɗansu suna sane. Sun sani. Ai kana kallon abin kai ma ka san wannan, ai ya za a ce wai bandit har yanzu abin da bai gina da shi, wai bandit wai sun ƙarfin wai security Najeriya. Ta ina? Wannan fa wani zuwa yayi karanta, yayi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, ko sai a samu wani ajeji ya fishi. Kuma idan kun yi alkawari da su Ba su suke sawa ba, kamar yadda shi shugaban Nijar ɗin ya faɗa. To ta za a yi ku sulhu da su? Kuma idan ka ce wai in ka yaƙe su ta sama wai za a kashe waɗansu wanda ba ruwansu, to nawa suka kashe? Su nawa suka kashe? Ba da kuma za su ci gaba da kashewa don sun san ba abin da za a yi. Allah dai shirya da mu. الحديث الثالث عشر بعد المئة عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنا نتكلم في الصلاة يكلم الرجل صاحبه، ماشي بني؟ يكلم الرجل صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزل نقوم لله قانتين فأمرنا بالسكوت ونحينا عن الكلام. Akai kake mana waya ashe? Ko ka fito waje kai waya ko kuma ka kashi. Hadisi na 113 daga Zaid ibn Arqam. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Amali fi Salah da Kitabut Tafsir. Muslim ya fitar da shi a Kitabul Masajid. Zaid ibn Arqam yake cewa kunna natakallamu fi salah, mun kasance da muna magana a sallah. Kai da dan uwanka sai ka mai magana. Ya mana Malam Musa bai tambaya lamin aure na kusa, ya ake yi, ya ake haƙuri da su, ya ake kaza da su, kuma sai a ci gaba da sallah. Dan kasuwa ya tambayi wani ya yadin nan ko ya dala yau ta ƙara farashi ko bata ƙara, duk ana yin wannan a sallah da. Hatta nazala, sai da aya ta sauka ta qumu lillahi qanitin, ku miƙe zuwa ga Allah ku yi shiru. Sai ya ce fa umirna bis sukuti, sai aka umarce mu da mu shiru a sallah, wa nuhina anil kalami, aka hana mu magana. Daga nan in kai magana sallah ka ta lalace. Amma da ana dan tattaunawa. Da Allah mun gane? To wannan sahabin shine Zaid ibn Arqam ibn Zaid ibn Qais ibn Nu'man al-Khazraji al-Ansari. Gaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 17 ghazwa, ya fita yaki 17 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine wanda ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi maganar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kasa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul an je yaki za a dawo gida, sai ya ce in muka dawo gida sai maɗaukaka sun fitar da makaskanta da gari, sai yan gari sun fitar da baki, ma'ana sai sun kori annabi daga Madina. To shi kuma ya zo ga annabi sallama, Allah ya saukar da aya: la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adall walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce izza ta Allah ce, ta manzansa ce, ta mu'mine ce, sai dai munafikai su ne ba su sani ba. An gane? Da ya faɗi wannan, fa ankara dalika Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. Sai Abdullahi dan Ubay dan Salul ya ce shi bai faɗa ba. To shine sai Allah ya saukar da ayar dan ya tabbatar ya faɗa. Zaid ibn Arqam ya zo ya samu annabi ce ga abin da ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya faɗa, cewa in an koma su ne maɗaukaka sai sun kore ka da jama'a ka, kai ne makaskanci. Manzo Allah ya kira shi ya tambaye shi, ya ce wallahi shi bai faɗa ba, sam bai faɗa ba. To shine sai Allah ya saukar da aya. Ya fara da humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinna al munafiqina la yafqahun yaquluna la in raja'na ila al Madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adall walillahi al izzatu wa lirasulihi walil mu'minin walakinna al munafiqina la ya'lamun. Fa anzala Allahu sidqa Zaid fil Qur'an al Karim. Allah ya saukar da gaskiyar Zaid a cikin Alqur'ani. Da Anas da Abu Tufail duk sun yi riwaya da gare shi. Sahabbai da dama sun yi riwaya a gare shi. Ya zo a garin Kufa, ya mutu hijira tana da shekara 66. A wata riwaya, a to magana kuma 68. To wannan shine Zaid ibn Arqam. Ina jin lokacin mu yayi. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.